Ya yi tunanin ya je ya ga halin da Safna take ciki. Don haka ya doshi ɗakin. Ɗakin cike yake da mutane. Su Anty Nusaiba ne, sauran dai duk bai san su ba. Bayan ya gaida su ya hango Safna daga can bayan Anty Nusaiba. Ya ce, "Anty, ɗan turo min yarinyar can." Ya juya zai tafi. Anty ta tsaida shi ta ce, "Zo ka zauna ku yi maganar a ɗaki, don abin ya fara bani tsoro." Miƙewa suka yi suka fita. Jalal ya shigo cikin ɗakin ya zauna a bakin gado ya ce, "Safna, tashi mana. Ke wace irin amarya ce har yanzu kina kwance?" Miƙewa ta yi ta gaida shi. Jalal ya ce, "Safna, kin ji abin da ya same mu ko? Don Allah kar ki ce za ki sa wannan abin a zuciyarki ya dame ki." Ta ce, "Ba komai yaya, Allah ya sa hakan shi ya fi alheri." "Amin Safna." Ta sake cewa, "Yaya, me ya same ka a ido? Na ga ya yi ja." Jalal ya yi mamakin ya aka yi ta gani, bayan ba kallon shi take ba, kanta a ƙasa. Dariya ya ce, "Ta yaya aka yi kika ga idona bayan ba kallo na kike ba?" Juyo da kai ta yi ta ce, "Ni fa gani na yi kamar ya yi ja." "Eh, ai na ji, shi ne nake tambayan ki. Ko kina da ido ne a tsakiyan kai? Dan ni kanki kawai nake gani." Safna bata ce komai ba, ta yi shiru tana wasa da yatsun hannunta. Daidai lokacin aka kira shi a waya ya ɗauka. Yana faɗin, "Amir, kun iso ne? Ok, to gani nan zuwa." Juyawa yayi ya kalli Safna ya ce, "Yarinya, za ma ki bari ne, dan yau a gado ɗaya za mu kwana." Da sauri ta kalli Jalal ta sake yin ƙasa da kai. Jalal ya ce, "A'a, ki kalle ni da kyau." Ƙarfe 2:30 jama'a da dama suka shaida ɗaurin auren Abdul da Safna. A cikin waɗanda suka shaida ɗaurin auren har da Baffa, wanda Alhaji ya je ya taho da shi. Ya so ya ƙi zuwa, amma Alhaji ya ce ya yi don shi. Don haka ana ɗaura auren Alhaji ya ba da mota aka maida shi gida. Jalal kuwa da ka gan shi ka san yana cikin farin ciki. A cikin gida kuwa Safna ce da wasu ƙawayenta su biyu. Bata san wa ya gaya musu ba, sai dai kawai ganin su ta yi. Tana ganin su kuwa suka shiga fira, tuni ta manta da ɓacin ran da ke damunta. Anti ta shigo ta ijiye wa Safna wasu kaya. Ta ce, "Maza ki sa, ki je wajen Jalal na kiran ki, za ku gaisa da abokanansa." Tun safe Safna bata fito ba, sai yanzu. Tana fitowa falo, su Hajiya ne da mutanenta cike a falo suka saka guda. Safna kuka ta saka musu, yau ga ta a tsakiyan dangin miji bata da kowa. Dangin miji su ne gatanta. Wannan abu kawai in ta tuna yana sa ta cikin ɓacin rai. Sai a yanzu wani kalma na Gwaggo yake faɗo mata. "Ki zauna a nan, bari na je na dawo. Haka banzayen kakanninki suka ma uwarki har ta mutu bata ƙara sa su a ido ba." Gwaggo tana nufin mahaifiyarta ma haka aka bar ta? Ko shi yasa bata taɓa ganin wani ɗan uwan mahaifiyarta ba? Ƙara rushewa ta yi da kuka. Hajiya ta ce, "Fatima, kawo ta nan." Hajiya Fatima ta kawo ta har gaban Hajiya. Kwantar da ita ta yi a jikinta ta yi ta mata nasiha. Bayan ta ɗan nutsu, Hajiya ta ce, "Tashi ki je ki gaida Ummin ko? Sai ki wuce gurin su Jalal ɗin." Sun shiga ita da ƙawayenta, ta gaida su, suka amsa ba yabo ba fallasa. Suka doshi gurin su Jalal. Jalal ya hango su tun daga nesa, da sauri ya ɗaga waya ya ce, "Anti, dan Allah ki leƙo, ki mayar da Safna gida ta saka hijabi." Dariya ta yi ta ce, "Haba Jalal, ka bar ta mana, yau ɗaya dai." Kafin ya ƙara wani magana sun iso wajen. Don haka ya ɗaura fuska suka gaisa cikin sakin fuska. Suka amsa. Ɗayan daga cikin abokan ne, wanda suke kira Amir, ya fara wa Safna tsiya. "Amaryarmu, ki riƙe shi da kyau. Duk abin da yake so a bashi, don kin san shagwaɓaɓɓe ne, ko cokali bai iya riƙewa ba." Jalal ya ce, "To malam, ya ishe ka haka kuma." Amir ya ce, "Bai isa ba, Safna kina ji na? Ni na san halin Jalal, tare muka yi karatu. Jalal ba shi da matsala, amma yana da fushi idan an taɓa shi." Ya kalli Jalal ya yi murmushi. Sannan ya ce, "Safna, abu na gaba, Jalal na da tsananin kishi." Da sauri Jalal ya kalli Amir ya ce, "Wai Amir, lafiyar ka ƙalau kuwa? Ke ku wuce ku tafi gida." Amir ya ce, "Ya za ka kore su? Ka bar su mana, ai ban gama ba." Hira ce ta ɓarke tsakanin Safiya ƙawar Safna da Amir. Jalal zuwa yayi ya kama hannun Safna ya shiga da ita har cikin gida. Da daddare mutane suka fara watsewa. Baƙin Hajiya kowa duk sun wuce gidanta. Sai Hajiya da Anty Nusaiba kawai suka rage. Ɓarayin Ummi kuwa daga ita sai ƙawarta Madina. Safna kuwa na ɗakin su ita da Kairat. Kairat ta ce, "Anty Safna, kika ce da bikinki za a yi shagali?"
Na ga ba a yi ba, ba a yi komai ba. Na tambayi yaya ya ce wai ke ce baki so a yi. Safina ta ce haka ya ce miki? Wayau ya yi miki shine baya so. Kairat ta ce ai dama yaya ya cika wayau. Haka ma da ya ce in kuka yi aure zai tafi da ni, yanzu kuma ya ce wai wasa yake min. Kuma wallahi ba zan yarda ba sai na bi ku. Yaya za ku tafi ku bar ni ni kaɗai a gida? Safina ta ce ai ba ma inda za mu, baki ga gidan ya ƙone ba ne? Suna cikin haka Jalal ya shigo ɗakin. Ya ce Safina ki zo, Hajiya na kiran ki. Ta miƙe suka fito tare. A hanyar su ne Jalal ya ce Safina, ko da an tambaye ki ina kike son zama kafin mu samu wani gidan, ki ce a barki a ɗakina. Safina ta fara kuka. Wallahi yaya ba zan iya ba. Ya ce daurewa za ki yi Safina, ko kin fi son Hajiya ta wuce da ke? Ni in dai Hajiya ta wuce da ke ba zan iya barci ba. Wallahi me zan yi a gidan nan? To sai dai ni ma na bi ku. Gani ta yi kamar ba a cikin hankalin shi yake ba. Matsowa yayi ya riƙe ta. Safina ki taimake ni, kar ki bari a tafi da ke. Safina ko a zuciyarta ta fi son ta bi Hajiya, don gidan nan kwata-kwata baya yi mata daɗi. Ji take kamar a ƙaya take. Suna shiga falon Alhaji suka ga kowa ya hallara, har Ummi da ƙanin Alhaji. Bayan sun zauna aka fara yi musu nasiha. Ƙanin Alhaji Baba Salisu ya ce to Jalal, Hajiya na son ta tafi da Safina gidanta kafin a gama gyara ma gidanka, don haka na ce bari mu ji ta bakinta tukunna, don yanzu kai kake da iko da ita. Meye ra'ayinka? Shiru yayi kansa a ƙasa. Safina ko tunani take a zuciyarta. Wato Jalal shi ya kasa magana, ita kuma zai sa ta ta yi rashin kunya? Jalal bai yi magana ba sai da Baba Salisu ya ƙara maimaita tambayan shi. Sai da Jalal ya juya gurin Hajiya sannan ya ce to Hajiya, har da ni zaki tafi ko? Duk falon dariya suka saka banda Safina da Ummi, don Ummi ƙara tamke fuska ta yi. Baba Salisu ya ce ja'iri, da ni za ka yi magana ba da Hajiya ba. Jalal bai ce komai ba sai faman sosa kai yake yi. Baba Salisu ya ce in dai na kula da kyau, Jalal bai yadda a tafi mai da mata ba. Anti Nusaiba ta ce to Hajiya ki bar mai matarsa kawai tunda ba so yake ba. Da sauri Ummi ta ce ni ma dai abin da na gani kenan. Hajiya ta ce a'a, ni ma ba matsawa na yi ba, ku sha zaman ku. In ma ɗakin ka za ka kai ta to bismillah. Hajiya ta sosa mai inda yake mai ƙaiƙayi. Don haka ya fara wa Anti Nusaiba alama da ido. Banza ta yi da shi kamar bata gani ba. Baba Salisu ya kula, don haka ya ce Jalal, kamar akwai magana a bakinka. Nusaiba, me Jalal yake gaya miki? Dariya ta yi ta ce yaya ni ma ban fahimce shi ba. Ya ce to ku je waje ku yi magana, duk abin da yake so ya faɗa. Kar ya ji kunya, ai matarsa ce. Anti ta ce Jalal ka yi haƙuri mana, ka san fa mamarka ba za ta yarda da haka ba. Anti, ni dai kawai ku kai ta ɗakina, ina da dalilina. In har kuka tafi ba ku kai ta ɗakina ba, na san ganin Safina ma sai ya gagare ni. Ummi za ta iya hana ni shiga ɗakin su Safina. Suna komawa anti ta ce yaya shi fa wai so yake ta koma ɗakinsa. Baba Salisu da Alhaji suka haɗa baki. To don wannan shine ka kasa faɗa kai da matarka? Nusaiba kai mishi matarsa ɗaki ki zo mu tafi. Ummi miƙewa ta yi ta saka kuka. A gidan nan za a yi wannan kwamacalar? Wallahi wallahi bata isa ta haɗa gado da Jalal ba. Hankalin kowa ya koma gurin Ummi. Safina kuwa hawaye ne ke zuba a idonta kamar an buɗe famfo. Hajiya ta ce me kike nufi da wannan kalmar taki? Hajiya ni dai gaskiya ban yarda da wannan shawarar ba. Kawai ya bari sai sun koma gida, amma wannan ai bai dace ba. Hajiya ta ce to muna sauraron ki, sai ki gaya mana yadda ya dace tunda kin fi mu hankali. Buɗe baki ta yi za ta yi magana, Alhaji ya dakatar da ita. Yanzu nan dan baki da kunya magana zaki yi? Miƙewa ta yi ta bar wajen. Hajiya ta juya ta ce ke Nusaiba, raka ta ɗakin Jalal. Daga ɗakin Alhaji aka wuce da ita ɗakin Jalal. Banda kuka babu abin da Safina take. A bakin gado ta aka zaunar da ita. Rabanta da shiga ɗakin Jalal tun farkon zuwan ta gidan. Anti Nusaiba juyawa ta yi ta ce Safina sai da safe. Zan kira ki a waya. Ke ma idan kina son wani abu ki kira ni ki gaya min. Kasa amsawa ta yi sai kuka take. Don gaskiya dan zaman nan da suka yi da anti sun yi matuƙar shaƙuwa da juna. Tana zaune ta fara tunanin wannan wani irin aure ne. Dan dai bani da gata ne, da ina da gata ba za a kawo ni ɗakin Jalal ba. Da sai dai na zauna a gidan iyayena. Tana cikin tunani ta ji an turo ƙofar.
Ta zata Jalal ne, sai ta ga anti tana shigowa da akwatuna har ta gama shigowa da su gaba ɗaya, sannan ta kuma yi mata sallama ta fita. Zuwa can ta ji tashin motar su, ta ƙara saka kuka. Shi ko Jalal bayan sun tafi ya yi masa Alhaji sai da safe. Ummi shiru ta yi bata amsa masa ba. Bayan Jalal ya wuce, Ummi ma ta wuce ɗakinta. Alhaji ya bi ta da kallo, ji yayi babu daɗi. Su da suka aurar da ɗansu kamata yayi su yi farin ciki. Don haka ya bi bayanta, yana shiga ya fara rarrashinta, sannan ya tambaye ta me yasa bata son auren Safna da Jalal. Ummi ta ce, au sai yanzu ne zaka tambaye ni? Ai aikin gama ya riga da ya gama kuma. Ba an yi ba har kun sa masa ita a ɗaki? To meye kuma zaka zo kana tambaya ta? Alhaji dai da ya ga Ummi bata gane ba, ya tashi ya bar mata ɗakin. Alhaji na fita ta kira Madina ta gaya mata halin da ake ciki. Madina ta ce, gaskiya Zaliha ke kike jawo kanki. Na ce miki ki kwantar da kai zaki yi. Kar ki bari kowa ya gane son baki son auren. Irin wannan ai sai ki tona kanki. Ummi ta ce, yaushe kuma? Ai sun riga ma sun gane. Ni ba wannan ba ma. Madina, baki ga inda Jalal ke rawar jiki ba? A yadda na ga take-takensa yau ba zai iya haƙuri ba sai ya kusance ta. Ni kuma abin da na tsana kenan. Madina ta ce, ni wallahi mamaki kike bani. Ke baki san yadda zaki yi ki hana yarinyar kwana a ɗakin ba cikin kissa da dabara? Kuma kar ki ƙara nuna baki son yarinyar. Shi kuma Jalal ki ja shi a jiki kamar da. In dai kika yi haka sai kiga kafin su tare auren ya ƙare. Bayan sun gama waya da Madina, Ummi ta fito ta nufi ɗakin Jalal. Jalal kuwa yana manne jikin Safna sai rarrashinta yake. Bayan ta yi shiru ya ce, to ki saki jikinki mana, ke da ɗakinki. Cire gyalen ki ki sha iska. Ƙara riƙe gyalen ta yi. Jalal ya yi dariya ya ce, ki cire gyalen mana ki kwanta, ni ba abin da zan miki. Safina shiru ta yi kamar ba da ita yake magana ba. Don haka Jalal ya riƙe gyalen yana ƙoƙarin cire mata. Suna cikin haka suka ji an turo ƙofar. Jalal ya sake gyalen ya juyo da sauri. Sai da gaban shi ya faɗi ganin Ummi a ɗakin. Safina kuwa miƙewa ta yi a firgice. Jalal ya je ya riƙe Safina a jikinsa. Sannan ya ce, Ummi lafiya kuwa? Jalal, lafiya lau. Safina, ni kika gani kika firgita haka sai ka ce kin ga dodo? Daga na faɗi gaskiya? Lallai dama Jalal ya ce kina son sa. Sai yanzu na tabbatar da haka. Zuwa ta yi har jikin Jalal ta jawo Safina jikinta. Ta ce, ki kwantar da hankalinki kin ji 'yata? Ni ba ƙin ki nake ba. Duk abin da Jalal ke so dole na so shi. Jalal daɗi ya ji har ransa sai murmushi yake. Ummi jan Safina ta yi zuwa kujerar da ke gefe suka zauna. Ta kwantar da ita a jikinta tana shafa kanta. Ta ce, Safina kin yi kyau sosai. Sai dai na san ba a ɗan gyara ki ba. Da Jalal zai yadda ya ɗan ƙara mana kwanaki da an gyara ki. Jalal ya kalli Ummi ya ce, wani irin gyara ne wannan? Ta ce, gyaran jiki mana irin namu na mata. Kai na san ba za ka fahimta ba. Ka bani ita. Ka bani ita kawai, ko ma meye za ka gani. Au Ummi, gyaran ma har sai ta bar ɗakin nan? To a bar gyaran mana, ko yanzu ma ai a gyare take. Ummi dariya ta yi ta ce, Jalal, ko sati 2 ne ka bani na ɗan gyara ma ita. Kai dan baka da kunya ma, ina magana kana mayar min. Ke Safina, rabu da shi, tashi mu je. Jalal bin bayan su yayi yana faɗin, Ummi ni dai gaskiya bana son wani gyara. Tsayawa ta yi ta ce, au biyo mu kai? Jawo Safina ta yi ta ce, je ka da ita. Ai ban san tsumuwar taka ta kai nan ba. Kunyar Ummi ce ta kama Jalal ya ce, kai Ummi me yayi zafi kuma? To shikenan ku je. Kafin ya gama magana Ummi ta yi gaba. Don haka Jalal ya riƙe mata hannu ya kai ta har ɗakin Ummi. Ya ce, Ummi ga ta nan. Ya juya ya fita. Ummi ta jiyo ta yi ta kallon Safina tana murmushi. Ta ce, je ki ɗakin ku ki kwanta kin ji 'yata. Cikin dare Jalal kasa bacci yayi, sai juyi yake a gado. Ya so ya kasance da matarsa. Tunani kala-kala ne a zuciyar shi. Yana mamakin Ummi. Wani irin abu ne wannan? Da fa ta nuna ba ta son a kawo Safina ɗakinsa. Har tana iƙirarin Safina bata isa ta haɗa gado da shi ba. Lallai akwai wata a ƙasa. Miƙewa ya fara zagayen ɗakin. To Ummi me take nufi? Akwai abin da take shiryawa. So take ta raba ni da Safina. Lallai akwai rigima. Sai dai Ummi ta ce ba ni da kunya. Amma ɗauko matata zan yi. Fitowa ya wuce ɗakin Ummi ya nufi ɗakin su Safina. Ya tura ƙofar ya ji ta kulle, ya fara bugawa a hankali. Muryar Safina ya ji tana cewa, waye?
Haka ya tabbatar mai ba bacci take ba. Dan buga ƙofar da yayi bai isa ya tada mai bacci ba. Ya ce, "Ni ne, buɗe min ƙofa." Bayan ta buɗe ƙofar ya kama hannunta ya ce, "Zo mu je." Cijewa ta fara, "Yaya, Ummi fa za ta yi faɗa." Tsawa ya daka mata, "Babu ruwanki, ki zo mu je kawai." Ƙin zuwa ta yi, "Yaya, Kairat fa? Ita kaɗai zan bari?" "Eh, bar ta mu je." Cijewa ta fara, "Yaya, Ummi fa za ta yi faɗa." Tsawa ya daka mata, "Babu ruwanki, ki zo mu je kawai." Ƙin zuwa ta yi, "Yaya, Kairat fa? Ita kaɗai zan bari?" "Eh, bar ta, zo mu je." Haka Jalal ya wuce da Safna ɗakin shi. Ya ɗaura ta a gadon shi, komawa ya sa wa ƙofar key. Jalal dawowa yayi gurin Safna ya zauna daga gefe ya kalli agogo ƙarfe 1:11. Ya ce, "Safna, ina cikin wani hali, yanzu yaya za mu yi?" Safna shiru ta yi don bata fahimci me yake nufi ba.